Ai ba batun magana ba da beli ai.
Amma yanzu yallaɓai, dan Allah ya kamata a ce a tsare mutum babu hujja.
Wannan yaron wallahi haka yake dama, tsaurin ido ne da shi, gashi ba shi da kunya. Ai ka gani dai halin shi ne.
Hajiya, ai a wannan lokacin doka za ta yi aiki a kansa ai.
Umma, asal Aliyu ya kwana?
Eh mana. Wai ke me isa kike so ta da fitina ne?
Biwa ‘yar taka haƙi da nake yi shine fitina?
Ki ɗaure mahaifin yarinya sannan ki hana mahaifinta ya zo ganinta. Wannan wani irin mugun hali ne.
Da Allah Alhaji, bari in gaya maka, ka daina haɗa yarinyar nan Hanifa da wancan mugun azzalumin mutumin. Wallahi ita kanta idan ta girma aka gaya mata abin da mahaifinta ya yi wa mahaifiyarta, wallahi sai ta fi kowa tsanar shi a rayuwa.
Dukan kuma ai sai yawa. Ga mari, ga tsinka jaka.
Wallahi gaskiya ɗaya ce, daga barinta sai bata.
Babu inda zaka. Babu inda zaka wallahi.
Ba fa ƙarfin mu dai ba. Ina biye miki ne kawai saboda kada in ji miki rauni.
To ka karya ni mana.
Ki matsa. Ba ki matsa ba?
Allah ya isa tsakanina da ke.
Wai da ma dan Allah Umma, saboda wannan magana ne kika zo kika razanar da ni haka?
Halisa, anya ke ku 'yar halak ce a gidan nan?
To, wa ya sani? Ko Abba a cace ya je ya ciyo ni ya baki, ke kuma kika shayar da ni.